Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tashar mu ta Sanaz Novels TV. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin Jarrabar Rayuwa wanda Sanasiya ta wallafa. Kada ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yaya Aiman, kai ne a haka? To alhamdulillah, shi ne ma, mutumin ya faɗa yana ɗan murmushi. Ai kullum a nan yake zaune. Wani lokacin mutane ke taimakonsa da abinci, amma baya yin komai, cewar Dogara. Dan Allah ka yafe min, duk a dalilina ka shiga wannan halin. Idan na kai ka gida a haka, danginka ba za su yafe min ba. Ta furta tana hawaye. Suna zaune a kan tabarma a cikin gidan. Mutumin shi ya yi wa Aiman wanka, ya saka masa wasu kayan, ya ba shi abinci, sannan ya zaunar da shi kan tabarmarsu ta kaba. Kallon Aiman ta yi, ta ɗan yi murmushi, sannan ta kalle su ta ce, "Na gode da irin karamcin da kuka nuna min. Duk da ba ku san ni ba, ba kuma ku san ko ni wace ce ba, amma kun kula da ni a lokacin da ban san ina tunanina yake ba. Gashi kuma a yanzu kun ɗauko Yaya Aiman, shi ma kuna kula da shi. Allah ya saka muku da alkhairi." Amin ya rabbi, Allah ya bashi lafiya shi ma. Kuma za mu ci gaba da masa magani har ya samu lafiya. In kuma kina ganin da matsala, sai ki shirya mu raka ku gida. A'a, za mu bari ya warke sannan mu tafi. Ina fatan ba za mu takura muku ba. A'a, babu takura. Ai mu daɗi muka ji tunda ba mu da kowa sai ku yanzu da kuka zo. Allah sarki, amma me yasa kuke zauna cikin wannan dajin ku kaɗai? Rayuwar mu a cikin mutanen ƙauyen nan ba za ta yiwu ba, domin babu amana, babu adalci. Shi yasa kawai na zaɓi in zauna a nan da matata. Kuma mun fi jin daɗin hakan. Me yasa ba ku shiga cikin birni ba? Ba na son mu je can mu rasa aiki da matsuguni. Ina fatan za ku bi ni mu tafi. Zan baka guri. Sai ka zaɓi duk kasuwancin da kake so, zan baka jari. Haba ‘yata, ni ban yi don ki biya ni ba, na yi ne don Allah. Ni ma haka zan yi ne don Allah. Kar ka ƙi yarda don Allah, wataƙila wannan abin shine zai zamo hanyar shiga ta aljanna. Mun gode sosai, Allah ya biya ki. Amin, ni ce da godiya. Haka ya ci gaba da kula da su. Kullum idan an shirya shi, ita za ta zauna ta yi ta masa hira yana kallonta. Cikin iko da yadda Allah yana ɗan samun lafiya. Ana masa rubutu da magani sosai aka bashi yana sha. Bayan wata 3, tana zaune a bayan gidan ta yi shiru tana ta wasa da karen da ke hannunta. Alhamdulillah shine abin da dattijon ya faɗa. Da sauri ta tashi ta shiga ciki. Har cikin bukkar ta shiga. Aiman na zaune yana ƙarewa ɗakin kallo ta shiga. Ya farfaɗo? Eh, gashi nan yanzun nan yana gane komai. Yaya Aiman, ka gane ni kuwa? Sabina, ya faɗa murya a dashi. Alhamdulillah, ta faɗa tana goge hawaye. Me ya kawo mu nan? Labari ne mai tsayi yaya, ka huta sai mu faɗa maka komai. Bayan wasu awoyin. Suna zaune kan tabarma su huɗu, Baffa ya gama zayyana masa komai daga tsintar Sabina har zuwa ɗauko shi da suka yi. Wata 3 ina kwance a nan? Ba ka iya tuna komai bayan shigowar mu daji? Tun daga inda muka tsaya kina hutawa, ban ƙara samun kaina ba sai yau. Na san su Umma da Sajida hankalinsu duk ya tashi. Jin sunan Sajida da aka ambata ya saka ta tashin hankali. Ta tashi ta nufi bayan gida. Shi ma da sauri ya tashi ya je inda take ya zauna a ƙasa dirshan. Sunan Sajida ne da na ambata ya ɓata miki rai. Kallon shi tai har a lokacin ranta a ɓace yake, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, yanzu muna komawa dole mu rabu, ko Alhaji ya cika burinsa a kaina ko kuma Umma ta aura maka Sajida, ni na san shikenan na rasa ka Yaya Aiman. Baki rasa ni ba, kafin mu bar garin nan sai na tabbatar an ɗaura aure na da ke. Ɗan turo baki tai sannan ta ce, Sajida fa? Ita ma zan aure ta, family ɗinka ba za su so ni ba. Ni ai ina son ki, kuma da ni zaki zauna ba da su ba. Haka ne kam, yanzu yaushe za mu koma? Na san dai zuwa yanzu Umma sun yi neman ka ba su samu ba. Ni kam kuwa babu wanda zai neme ni. Ki daina faɗar haka please. Yanzu dai zan samu baba wanda suke zaune a gidan shi kenan. Sai ya haɗa mu da malamai a ɗaura aure na da ke kafin mu koma. Murmushi ta yi har tana rufe fuska sannan ta ce, Allah ya sa kar haka ya zama matsala. Kar ki damu, ai da Aiman za ki zauna ba da family ɗinsa ba. Amma sai kuma ta yi shiru tana neman fashewa da kuka. Me ya faru kuma? Ba lallai ka ji daɗin zama da ni ba saboda na gama lalata rayuwata, ba ni da budurci. Ta fashe da kuka a lokacin. Haba Sabina, me na kuka?
Na san komai naki, kuma a haka na ce zan zauna da ke. Kar ki taɓa tunanin akwai abin da zai sauya daga gare ni. Na gode Yaya Aiman, ban taɓa tunanin za ka iya sadaukar min da rayuwarka ba. Kuka ta ci gaba da yi, ya riƙa ba ta haƙuri yana rarrashinta kafin ta gama kuka kuwa idanunta sun yi jajir, fatar idonta duk ta kumbura. Miƙewa ta yi tsaye, shi ma ya miƙe tsaye. Me yasa na kin ƙara tsorata? Na san Sajida ta fi ni komai, daraja, nasaba da komai da ka sani. Ba a nan take ba. Da ido kawai ta bi shi kafin ta wuce ita ma. Baba ya je yi wa bayanin komai, ita kuma hararar shi kawai take yi. Masha Allah, na fi kowa murna, duk da ban yi wani sabo da ku ba, amma na san za ku dace. Don haka ka shirya, gobe za mu shiga gari da wuri, sai mu sanarwa mai gari. Idan ya so ana gama sallar Juma'a sai a ɗaura. Sai dai kuma ba ni da kuɗi a hannuna wanda za a ba su. Idan babu damuwa, in akwai a hannunka ka ranta min kafin mu koma. Haba ɗan nan, yanzu har sai na ranta maka kuɗi? Ka bari zan yi komai. Sai dai kuma sadaki zai zama na bashi. Dan kuɗina ba za su kai ba tunda ga goro da za a raba. Idan mun koma zan bata sadakinta. Mun gode sosai. Kar ka damu, ni na ɗauke ku kamar ‘ya'yana. Abu dai kamar wasa yau baba sun dawo daga cikin gari cikin farin ciki. Sabina na zaune tana tankaɗen garin tuwo, ita kuma Iya tana ta iza wuta. Goro baba ya miƙa mata guda biyu manya ya ce, an ɗaura auren ‘ya'yanki a kan sadaki 200,000, kuma daga zarar an koma zai damƙa mata. Masha Allah, yanzu dai sai ku fara shiri don jibi ya ce za mu koma cikin gari. Ni na fi son rayuwar nan. ‘Yata, baki gaji da cin tuwo ba? Ga kaya kala biyu, a can kun saba saka sutura kala-kala kuma kuna cin duk abin da kuka ga dama. Baba, kwanciyar hankali ta fi komai a rayuwa. Ɗan zaman da na yi a garinku ya saka na ji son ci gaba da zama a nan. Sai dai kuma na san gidanku ana ta neman ku, hankalinsu a tashe. Yaya Aiman dai, ni kam kaji ta fara ko baba? Murmushi kawai yayi. Ya so a ce ta ƙarasa bashi labarin ta kafin su koma birni, amma hakan bai samu ba saboda shirye-shirye. Ana zuwa kuwa bai tsaya komai ba, ya je ya doka baban shi, wato mariƙin shi, ƙara a kotu. Sai da ya shigar da ƙara sannan suka wuce can wani ƙaramin flat house da yake zuwa ya ɗan huta a can. A nan za ku ci gaba da zama har iya tsawon rayuwarku. Sannan idan kun huta kuma za ka zaɓi sana'ar da ta yi maka, zan baka jari ka fara. A'a Yaya Aiman, gaskiya ni zan ba su, ka bari ni ma na samu ladar. Mu dai babu abin da za mu ce, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, ya kuma ƙara buɗi, gaskiya haɗuwa da ku alkhairi ce. Ba komai baba, ai mu ma kun mana abin da ba za mu taɓa mantawa da ku ba. Ita ta fara kuka tana faɗin, ban taɓa tunanin rana irin wannan za ta zo a rayuwarmu ba. Ko a mafarki ban taɓa tunanin zuwa babban gari irin wannan ba, bare har in zo gida kamar aljanna. Kallon gidan Sabina ta ƙara yi, flat ne, three bedrooms, one parlour, one kitchen, sai toilet a kowane bedroom. Idan suka zo gidana za su iya suma kenan, ta furta a ranta. Sabina, ki je da Iya sai ki nuna mata yadda za ta yi amfani da abubuwa, musamman toilet. Ni ma bara na nuna wa baba. To, ta furta sannan ta ce, Iya, mu je na nuna miki yadda za ki amfani da komai. Bayan ta gama nuna mata, Iya ta tubure kan lallai sai dai a kawo mata manyan duwatsu ta riƙa girki kamar yadda ta saba a ƙauye, dan ba za ta iya da kuka gas ba. Haka kuwa aka yi, dan ba su bar gidan ba har sai da ya saka aka ɗebo duwatsu aka ajiye su tsakar gida. Yallaɓai, yau Sabina ta sauka a garin nan, yanzu haka tana Kuntau. Ɗaya daga cikin yaran shi ne ya kawo masa wannan labarin. Murmushi ya yi tare da gyara zama. Ku ci gaba da bibiyar su har zuwa lokacin da za mu samu damar cafkar ta. Na san dole za su yi reporting. To kafin su kai ga yi, za mu wuce Abuja. Daga nan zan saka a mata allurar da za ta manta komai a rayuwarta. Shigowar wani babban yaronsa ne ya hana shi ƙarasa maganar. Yallaɓai, jami'an tsaro ne suka zo suna farfajiyar gidan nan. Jami'an tsaro a gidana? Eh, me zai kawo jami'an tsaro gidan nan a yanzu? Ya faɗa tare da miƙewa zuwa farfajiyar gidan. Kai tsaye suka nemi ya bi su ofis. Da farko har ya ƙi yarda, amma da ya ga da gaske suke sai ya bi su. A take aka shigar da shi ƙara, kasancewar Sabina tana tare da manyan masu kuɗi wanda suka fi shi muƙami, dan dama shi ɗan kasuwa ne. Daga nan kuwa gidan Umma suka wuce, gaban Sabina na ta faɗuwa. A ƙofar gidan suka yi fakin, yana fitowa ya ga Sabina ba ta da niyyar fita, ya ce, fito mana. Jikinta a sanyaye ta fito.
Tana ƙarewa unguwar kallo. Wani ɓangare na zuciyarta na gargaɗinta da kar ta shiga. Ganin ya wuce ciki ne ya saka ta yi saurin bin shi a baya. Sai da ya sallama ya ji an ce ana zuwa, sannan ya tsaya daga tsakar gidan. Ita kuma tana daga gefensa. Aiman, alhamdulillah, Umma ta faɗa tare da matsowa kusa da shi. Aiman, ina ka shiga? Mun shiga tashin hankali sosai. Umma, labari ne mai tsayi, bara na ɗauko tabarma. Shimfiɗa tabarma ta yi, bata ma damu da ƙurar da ta kawo Sabina ba. Zama suka yi, ya kwashe labari akan mahaifinsa ya sanar mata. Kuka sosai ta yi, sannan ta ce, Allah ya baka ikon cinye wannan jarabobin. Aiman, tun aurenku da Sadiya har yau baka huta ba, kuma mahaifinka ya bani mamaki. Na ɗauka zaka ci darajar riƙo da ya yi maka. Babban tashin hankalina shine iyayena, ban san su ba. Sun raba ni da su. Ko su aka tambaya ba za su ce ga iyayenka ba. Ka yi haƙuri, wannan ita ce ƙaddararka. Kuma zan saka su yaya su yi masa magana ya daina bibiyar rayuwarka. Mun kai shi station ma, don yanzu haka yana can hannunsu, kuma za a kai ƙara kotu. Shikenan, wayarka da motarka duk suna nan. Bara na kira Sajida don hankalinta ya kwanta. Umma, na manta ban faɗa miki wani abu ba. Ina jin ka. Na auri Sabina. Wace Sabina? Ta faɗa cike da mamaki. Shiru kawai yayi, ya kasa cewa komai. Umma sai ta sake cewa, wai wannan yarinyar da take gabana? Eh Umma. Tabɗijan, ya za ka yi da Sajida? Kuma ni dai ba da yawuna ka aure ta ba, dan dai babu yadda na iya da kai. Amma ta ya za ka auri yarinyar da ta gama lalata rayuwarta? Ɗan lamshe ido yayi, dan yau ne karo na farko da Umma ta faɗa Sabina maganar da ta shige sa sosai, ya ji babu daɗi a kalaman Umma. Yanzu me ƴan uwa za su ce? Aiman, me yasa kake son ka jawo wa kanka magana? To ka sani babu ruwana idan har magana ta je bakin Hajiya Umma da sauran family. Dan ba ma zan iya faɗa musu ba. Kai ka je da kanka ka faɗa musu. Umma, ina Islam? Ya janye maganar da take da tambaya. Iyayenta sun ɗauke ta, ta faɗa kai tsaye, sannan ta juya ranta a ɓaci. Umma, za mu tafi gida dan ba mu daɗe da dawowa ba. Zuwa gobe zan dawo. Bata ce masa komai ba har suka tashi suka fita. A cikin mota ma Sabina ta kalli side ɗaya, bata ce komai ba, shi ma bai tanka ta ba, ya san tana cikin ɓacin rai. Gidan shi ya nufa, yayi hon, mai gadi ya buɗe ƙofa, sai da ya tabbatar Aiman ne ya buɗe. Yallaɓai, mun yi kewarka sosai, aka ce mana ka ɓata ɓat. Wani tsautsayi ne ya afka mana, amma yanzu kam alhamdulillah. To yallaɓai, Allah ƙara kiyayewa. Amin ya rabbi. Ina son na shaida maka cewa yanzu Sabina matata ce, kuma tana da ikon yin duk abin da take so a gidan nan. To yallaɓai, Allah ya sanya alkhairi. Amin ya rabbi. Yana yin gaba mai gadi ya kama haɓa yana faɗin, abu kamar aikin asiri, ya rasa wa zai aura sai wannan mara ɗa'a. Aiman ya nuna mata komai na gidan, sannan ya ce mata zai fita ya sama masa abin da za su ci kafin su kwanta. Da to kawai ta bi shi, shi kansa ya gane jikinta a sanyaye yake, amma ya share tamkar bai fahimci halin da take ciki ba. Wai da gaske kake ka auri wannan yarinyar? Na taɓa kawo maka batun wasa? Wallahi na aure ta, amma ina son in nuna mata ita ma tana da muhimmanci. Don haka yanzu kai tsaye Mudassir and Brothers za mu wuce, mu haɗo mata lefe. Dariya Al'amin ya fara yana faɗin, lefe kuma? Ita bazawara meye na yi mata lefe? Sai dai kayan kwalliya. Sabina na aura fa, ko an taɓa ce maka ita bazawara ce? A'a, ko kaɗan, amma macen da ta yi tarayya da maza, ai ko bata taɓa aure ba sunanta bazawara. Kaga, matata ce, don haka wallahi ranka zai ɓaci idan har ka ci mata mutunci. To yi haƙuri abokina, amma fa in ba damuwa akwai shawarar da zan baka. Ina sauraron ka. Ina son ka je a yi mata gwajin HIV kafin wata mu'amala ta auratayya ta shiga tsakaninku. Me kake nufi da hakan? Ina nufin tana ɓoye maka cewa tana da HIV. Sakin sitiyarin ya yana kallon Al'amin, motar kuwa ta kauce masu. Al'amin ɗin ne yayi saurin riƙewa yayi gefe tare da jan birki. Haba Aiman, so kake ka kashe mu? Ta ya za ka saki mota a babban titi irin wannan? Ajiyar zuciya yayi kafin ya ce, ta ya za ka faɗa min magana irin wannan a yayin da nake tuƙi? To kai haƙuri, ban san hankalinka zai tashi haka ba. A Mudassir sun fara haɗa kayan lefe, dare ya fara yi masu. Don haka a nan suka ba da ajiya, aka ba su namba suka tafi. Sai da ya tsaya a wani restaurant suka ci abinci, duk da cewa baya cikin nutsuwarsa. Ƙarfe 10:30 ya sauke Al'amin a gida sannan ya wuce nashi. Ta ɓangaren Sabina kuwa, Aiman na fita ta kira Jalila a waya ta ce ta kawo mata magungunanta.
Ta faɗa mata inda suke. Ai ko awa ba a yi ba sai ga Jalila ta zo. A kicin kuwa akwai komai na buƙata, don haka ta ɗebo madara ta kwaɓa, wanda ake sha da madara ta sha, wanda ake sha haka nan ma ta sha. Jalila da ita kawai take binta. Kin san me? A'a, sai kin faɗa. Ni fa ganin nake duk abin da nake ba zan bar Yaya Aiman ba saboda ya san ni ba budurwa ba ce. Kar ki damu, ba a nan take ba. Ke dai ki dage da shan maganin da zai gyara ki sosai. To zan baki kuɗi. A yi min rubutu wanda ake sha da kankana da kaza. Daman duk ke nake bawa. To shikenan amarya. Yau dai Sabina Allah ya cika miki burinki, amma mama ta sani kuwa? Kin ga ni fa maganar ta ma in aka yi ɓata min rai take. Da ta sani da kar ta sani wannan bai dame ni ba. To ni dai ba zan ce komai ba dan ban san dalilin ki ba, amma kuma me yasa ba zai haɗa miki ko ɗan fati guda ɗaya ba ne? Sai ka ce wata bazawara? Gabanta ne ya faɗi. Ita bata ma yi tunanin hakan ba. Dariyar dole ta yi sannan ta ce, ya ce zai haɗa, ni ce na ce ba ni so. Haba Sabina, me yasa? Ha kawai lallai. Hira suka ci gaba da yi sai ƙarfe 9 sannan Jalila ta tafi. Yunwa sosai Sabina take ji. Gashi bata iya dafa ko indomi ba. Zama ta yi a falon tana ta hamma, cikinta sai ƙugin yunwa yake. 10:50 ta ji hon, ta ji an buɗe gate, ta san shi ne ya dawo. Tana nan zaune ya shigo. Ka dawo? Shi ne abin ta faɗa kawai, don bata san komai game da tattalin miji ba. Ajiye ledojin ya yi ya miƙa mata guda ɗaya wanda abinci da abin sha ke ciki. Karɓa ta yi bata ce ko na gode ba, kawai ta buɗe ta hau ci don daman yunwa take ji. Idan kin gama akwai rigunan bacci guda biyu, sannan akwai wata doguwar riga, ita za ki saka kafin a san yadda za a yi. Ni bacci nake ji, zan je in kwanta ɗakin da na nuna miki, a nan za ki kwana. Kasa cewa komai ta ya wuce, ita kuma ta riƙe spoon ɗin ta yi posta tana kallon sa. Jikinta a sanyaye ta je ta yi wanka, ta zura riga da wando na bacci ta kwanta. Tashi ta kashe AC saboda sanyin da take ji. 5:15 na asuba. Ɗakin ta yi knocking ya ji shiru. Riƙe handle ya shiga. Ƙafar ta ya buga, ta ɗan juya da alamar bacci a idonta dan bata ware shi duka ba. Ki tashi ki sallah. Mhm. Shine abin da ta faɗa. Sannan ta yi juyi. Sabina, ki tashi ki sallah na ce. Ni zan wuce masallaci. To, ta faɗa tare da tashi zaune tana miƙa, shi kuma ya wuce. Falo ya tarar da robar take away da ta ruwa da yogurt. Komai bata kauda ba, duk da cewa akwai dustbin a falon. Ɗaukewa ya saka a dustbin sannan ya fita. A zuciyar shi kuwa uzuri ya mata don ya san ta gaji, amma gidan yana buƙatar gyara saboda ya yi ƙura. Yana dawowa kuwa ɗakin ta ya fara biyawa, ya tarar da ita yadda ya bar ta. Babu alamar ta yi sallah. Sabina, gari har ya fara haske baki sallah ba? Bata ma san me yake faɗa ba sai da ya doki ƙafarta ta yi saurin miƙewa. Na tashi fa. A ina kika tashi? Yanzun. Amma don Allah ka bar ni in ɗan matse. Wallahi bacci ne sosai a idona. Kin san Allah ba zan bar ki ba sai na ga kin yi sallah. Sai da kwata idar tana shirin tashi ta koma gado ya ce, kin yi aure fa, rayuwarki za ta canza. Baccin safe ba naki ba ne. Yanzu shikenan ba zan yi baccin safe ba? Zaki, amma ba koyaushe ba. Yanzu kin ga gida yayi ƙura, akwai buƙatar a gyara. Gashi yanzu zan fita da wuri. Zaki haɗa mana breakfast. To, shine abin ta faɗa. Duk da ta san ba za ta iya ɗin ba. Naɗe abin sallah ta yi suka fita. Kicin suka fara gyarawa tare. Suka koma sai kuma ta zauna a falo. Tashi mana, bana son 10 ta yi min a gida. Na gaji wallahi. Gajiya fa eh. To me kika yi a aikin gidan nan? Kicin kaɗai aka yi fa, ko gidan ba a fara gyarawa ba. Zan yi anjima don Allah. To shikenan, ki je ki haɗa mana breakfast. Kicin ta shiga ta ɗaura ruwan zafi don shi kaɗai ta iya. Gashi ba ta so ta nuna wa Aiman ba ta iya komai ba. A flask ta juye ta haɗo kayan tea ta dire a gabansa. Ya na ga haka ruwan tea zalla? Yaya wallahi da ƙyar na yi, na gaji. Ka san ba mu gama warwarewa ba. Ok, to soya mana ƙwai. To, koma ta kicin ta ɗauki ƙwai ta fasa. Ba magi bare albasa da ɗan attarugu idan ta kama. Haka ta soya shi ta kawo. Shi ya haɗa masu shayin a mug. Amma yana kai ƙwai baki ya furzar. Cikin ma bai dahu ba saboda kaurin da yayi da yawa. Ni haka nake yi saboda yana ƙara lafiya. Ba ko albasa? Eh, ba ga har shan shi ake ɗanye ba? Na gani kam, ya faɗa yana shan ruwan tea. Ita ma tana kaiwa baki ta ɗan tsaya tare da yatsuna fuska, yana kallon ta gefen ido, amma ya kamar bai lura ba. Sai ta kalle shi ta ga baya kallon ta sannan ta haɗiye da ƙyar.
Ganin tana shan zallar shayi ne ya saka ya ce, "Ki cinye, ni fa na ƙoshi. Cikina ya hargitse. Gara in fara gasa shi da ruwan zafi." Bai ƙara cewa komai ba, yana gama ya je yi wanka. Masu sauraron mu, bari mu dakata a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Za ku iya ajiye comment a comment section domin jin ra'ayinku. Kada ku manta ku danna like a wannan bidiyon da dukkanin videos ɗinmu.